Ga kanun labaran duniya. Gwamnatin jihar Kogi a Najeriya ta buƙaci a kawo mata ɗauki bayan ambaliya ta ɗaiɗaita sama da mutane 200,000 a faɗin jihar. Najeriya ta gayyaci jakadar Libya a ƙasar domin mata bayani kan matsalar da 'yan wasan Super Eagles suka fuskanta a Libya. Shugaban ƙasar Senegal ya ƙaddamar da wani gagarumin shirin haɓaka tattalin arzikin ƙasar a cikin shekaru 25 masu zuwa. Amurka za ta aike da ƙarin dakarunta aƙalla 100 domin ba da kariya ga Isra'ila. Tun ga labaran yadda suke. Gwamnatin jihar Kogi a tsakiyar Najeriya ta yi kira ga gwamnatin tarayya da kuma ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa da su kawo mata ɗaukin gaggawa sakamakon ambaliyar ruwa da ta shafi al'ummomi sama da 200,000 a faɗin jihar. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ƙarin bayani.
Da yake bayyana halin da ake ciki, kwamishinan yaɗa labaran jihar Honorable Kingsley Fanwo ya bayyana cewa jihar na fuskantar matsalar jin kai domin kusan mutane miliyan 2 ne ruwan ya raba da matsugunansu.
We have a local government that 75% of the people are currently under the water.
Yanzu haka muna da karamar hukumar da kaso 75 cikin 100 na mutanen cikinta na ƙarƙashin ruwa.
Houses, their crops have been destroyed. So we are talking of close to 2 million people being affected and over 200 communities ravaged.
Gidaje da gonakinsu sun salwanta. Kusan mutane miliyan 2 ne wannan ambaliya ta daidaita, ta kuma shafe sama da al'ummomi 200.
And we are doing our best to ameliorate the hardship those faced by the people.
Muna iya bakin ƙoƙarinmu na ragewa waɗanda lamarin ya shafa raɗaɗi, amma har yanzu ba mu samu taimakon da ya dace ba.
Till now, we have not been able to get the desired support. So we are still calling on all federal government agencies that are relevant to this, the international community to come to our aid because it's already a very devastating situation.
Don haka muna kira ga gwamnatin tarayya da ƙasashen duniya da su kawo mana ɗauki domin lamarin ya wuce tunani.
Waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa irin Malama Mamat Ibrahim ta bayyana cewa ba su taɓa ganin ruwa irin wannan ba.
So the water is much this year, and every day the thing is coming out of hand up till now.
Gaskiya ruwan na bana ya zo da yawa, kuma kullum ƙaruwa yake.
The houses and all of them is down now.
Gidajenmu sun rushe, gonakinmu da abubuwan da muka shuka, ruwa ya lalata.
Now all the whole farm food is gone. Maize and dawa that was plant, all is gone.
Yanzu haka ina zaune ne a wurin ɗan uwana domin shekaran jiya muka bar ƙauyenmu saboda a ranar ne lamarin ya ƙara tsananta.
I'm staying with one of my brother in Felele. We left the day before yesterday because that day before yesterday it was worse overnight.
Sai da muka roƙa aka kawo mana jirgin ruwa, aka kwashe mu.
So we have to beg them so that they should bring ferry for us. So they came to pack us that day before yesterday night.
Kimanin ƙananan hukumomi 9 cikin 21 na jihar ne wannan iftila'i ya shafa, waɗanda a yanzu haka gwamnatin jihar ta buɗe sansanoni 68 domin ba su mafaka. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
To gwamnatin Najeriya ta gayyaci jagorancin ofishin jakadancin Libya bisa matsalar da 'yan wasan tawagar Super Eagles suka fuskanta a ƙasar a yayin wasan neman gurbin gasar lashe kofin Afirka da suka je yi a ƙasar. Ministan kula da harkokin ƙasashen waje na Najeriya Yusuf Tuggar ya bayyana hakan a yayin zantawa da manema labarai a Abuja. Ga kaɗan daga cikin abin da yake cewa.
The plane gets diverted to a different airport. And unfortunately, at that airport, there is no aviation fuel, no food.
An karkatar da jirginsu zuwa wata tasha ta daban, kuma abin takaicin shine a wannan tasha babu man jirgi, ba abinci.
It's a good thing when they landed in Kano, they actually even got some water, some cartons of water. Otherwise, they are in touch with the delegation there.
Allah ma ya sa lokacin da suka sauka a Kano sun ɗauki katan-katan na ruwa. Bacin haka da ko ruwa sai ya zame musu matsala.
I am also communicating directly with the chairman, and since last night, we've been on the phone with the Chargé d'Affaires, because Libya doesn't have an ambassador here, so we're in touch with the Chargé d'Affaires and heading back to the ministry now, where we have summoned the Chargé d'Affaires, the Libyan Chargé d'Affaires.
Mun tura jami'anmu da ke ofishin jakadanci a can don su wakilce mu, kuma kai tsaye ina tattaunawa da jagoransu. Tun cikin daren jiya muke waya da shugaban ofishin jakadancin Libya saboda ba su da jakada a ƙasar nan, kuma mun gayyace su. Ya kamata a warware wannan matsala cikin gaggawa, don haka muna kan tattaunawa.
This issue has to be resolved as quickly as possible. So we're on top of the situation.
Ministan harkokin wajen Najeriya. Wani jami'in ɗan sanda mai mukamin DPO da tawagarsa sun mutu a hannun gungun wasu 'yan garkuwa da mutane a jihar Lanta bayan su yi musu kwantan ɓauna. Lamarin ya auku ne wajajen ƙarfe 1 na daren Litinin, kwana 2 kacal da kama aiki a matsayinsa na sabon kwamandan runduna a yankin Agbaro. Rahotanni sun ce jami'an sun mutu ne yayin da suke tsaka da aikin ceto wasu mutane da aka yi garkuwa da su. Wata majiya ta shaida cewa maharan su yi taɓarin wuta a kan tawagar jami'an tsaron inda suka kashe su nan take. Ƙasashen Ghana da Togo da kuma Benin sun amince da tsarin kiran waya na daidai da cikin gida. A wani ɓangare na shirin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS na sauƙaƙa hada-hada tsakanin ƙasashen yankin. Sheikh Ridwan Kuɗi ba wasa ba, mai gidan rediyo kuma ɗan kasuwa a Kumasi, ya ce bambancin ci gaba ne aka samu.
Gaskiya zai bunkasa harkokin sai da sayarwa da tijara tsakanin mu da wayannan ƙasashe. Wannan abu ne da yake mai kyau ƙwarai, wanda yake ta zo za ta sauwaka ma 'yan kasa zamansu da ma'aikata da wayanda yake sun zo zama, wayanda suka zo kasuwanci su ma za su huta ƙwarai. Saboda in ka lura, kasan Turai suna ƙoƙari ma su tabbatar da haka, amma da sauƙi kamar yadda muke Afirka ba. Kawai dai idan kai kira daga Ghana za a caje ka, in mai shi na Togo ne ko yana Benin Kamar yadda za a caje mutum ne yana Ghana, su ma haka nan suka kira. Gaskiya labari ne mai daɗi, kuma mutanen Ghana muna munna wa khasatan mu da yake muna cikin aikin saye da sayarwa, muna tijara, zai taimaka muna ƙwarai, zai bunkasa aikinmu.
Mahukuntan ƙasar Chadi sun ƙarfafa matakan sanya ido kan ayyukan kafofin yaɗa labarai gabanin zaɓukan ƙananan hukumomi da ke tafe. Jaridun da ke wallafa labaran ta hanyar kafar yanar gizo sun bayyana matuƙar damuwa a jiya Litinin bayan sun wayi gari da jin labarin wasu jerin matakan sanya ido akan kafofin yaɗa labarai da hukumomin ƙasar suka bullo da su. A ƙarƙashin sabbin matakan, a haramta wa duk wata jarida ta rubutu wallafa labarin da aka naɗa ta murya ko faifan bidiyo a shafukansu, inda aka buƙaci su tsaya iya rubutu kawai, yayin da su ma kafofin rediyo da talabijin aka buƙaci su daina amfani da shafukan sada zumunta da alamar tambarinsu wajen wallafa wasu labaran da suka sha bamban da waɗanda suka yada a kafofinsu. Waɗannan labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Gwamnatin Senegal ta ƙaddamar da shirinta mai nisan zango na ciyar da ƙasar gaba, wanda ake fatan za a kammala aiwatar da shi cikin shekaru 25 masu zuwa. Sai da gwamnatin Senegal ɗin ta bayyana wasu daga cikin muradun da ta tsara cimma cikin shekaru 5. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Mahimman muradun da gwamnatin ta Senegal ke fatan cin musu a gajeren zango sun hada da rage nauyin bashin da ke kan ƙasar daga kaso 83.7 zuwa kaso 70 cikin 100, sai kuma rage gibin kasafin kuɗi zuwa kashi 3 nan gaba kaɗan, saɓanin gibin kashi 10.4 da ƙididdiga ta nuna cewar gwamnatin Senegal ɗin ta yi fama da shi daga shekarar 2019 zuwa 2023. Kalubale na gaba da gwamnatin Senegal ta sha alwashin magancewa shine na matsin rayuwa, inda ta yi alkawarin cikin shekaru 5 da ke tafe za ta ƙara yawan matsakaicin albashin da 'yan ƙasar ke samu da kashi 50 cikin 100, kwatankwacin ƙarin daga dala 1,660 zuwa aƙalla dala 2,648, yayin da kuma za ta rage hauhawar farashin kayayyaki zuwa kashi 2 cikin shekaru 5. Shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye da Firaministan sa Usman Sonko ne suka jagoranci kaddamar da gagarumin shirin a garin Diamniadio mai nisan kilomita 30 daga Dakar, babban birnin ƙasar.
Ƙasar Amurka ta sanar da shirin tura na'urar kakkaɓo makamai da kuma sojoji 100 Isra'ila domin taimaka mata tunkarar duk wata barazana da ke iya fitowa daga Iran sakamakon shirin Isra'ila na ɗaukar fansa a kanta. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Mai magana da yawun ma'aikatar tsaron Amurka, Manjo Janar Pat Ryder, ya bayyana cewar sakataren tsaro Lloyd Austin ya ba da umarnin tura sojojin da kuma na'urar kakkaɓo makaman Isra'ila domin taimaka mata. Janar Ryder ya ce makaman za su taimaka wa Isra'ila kare kanta daga duk wani irin makamin da za a harba mata daga ƙasashen ƙetare, ganin yadda ƙasar Iran da ƙungiyar Hezbollah ke mata ruwan makamai masu linzami. Jami'in ya ce wannan wani tabbaci ne na matsayin Amurka dangane da kare Isra'ila da kuma Amurkawan da ke zama a cikinta. Wannan makami na THAAD da za a kai wa Isra'ila wani ci gaba ne na makamin Patriot wanda ke iya kakkaɓo duk wani makami mai linzami da aka harba a sararin samaniyar ƙasar da kuma kai hari mai nisan kilomita tsakanin 150 zuwa 200. Ya zuwa yanzu dai ba iya tantance ko daga ina za a kai makamin ba, sai dai rahotanni sun nuna cewar a shekarar da ta gabata Amurka ta aike da irin wannan makami yankin Gabas ta Tsakiya domin kare sojojinta da ke yankin.
Fada ya kasance tsakanin ƙungiyar Hezbollah da sojojin Isra'ila a kudancin Lebanon. Hezbollah ta faɗa jiya Litinin cewa ta ƙaddamar da gagarumin harin rokoki kan garin Safed da ke arewacin Isra'ila bayan da ta mai da martani kan wasu hare-haren Isra'ila, abin da ya sa ta shiga yaƙi gadan-gadan ta ƙasa da dakarun Sahayoniya a kudancin Lebanon. A nata ɓangare na sojin Isra'ila ta ce na'urorin tsaron sararin samaniyar ta sun kakkaɓo mafi yawancin rokokin da aka cilla mata daga Lebanon ba tare da su yi mummunar illa ba. Babban jami'in diflomasiyar ƙungiyar Tarayyar Turai Joseph Borrell ya ce ba za su taɓa laminci kaiwa dakarun tabbatar da zaman lafiya a Lebanon hari ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya bayyana matuƙar takaicinsa da irin wulakancin da hukumomin Libya suka yi wa tawagar wasan ƙwallon kafar Super Eagles da suka ziyarci ƙasar. Shugaban, wanda ya yaba da dawowar tawagar gida lafiya, ya buƙaci hukumar ɗa'a da labtarwa ta hukumar ƙwallon kafar Afirka, wato da CAF, da ta gudanar da sahihin bincike domin ba da shawara akan matakin da ya dace a ɗauka akan waɗanda suka saba wa dokokinta. Dangane da wannan dambarwa, ka misali ya tattauna da Honorable Sani Ahmad Toro, tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya.
Wannan ba sabon abu ba, amma a cikin zamani da ake ciki wannan abu da haka bai faru ba. Na farko dai ba san menene su hukumar wasan ƙwallon ƙafa a lokacin da suka ɗauki cashan jirgi suka tafi sun sanar da ƙasan da kuma embassy ɗinmu sun sani an sun samu clearance ko ba samu clearance ba, abin ke kenan. Na biyu, da suka tafi can sun riga sun sanar da mutanen FIFA. FIFA ita ce hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta Afirka, wanda su ne suke da hakkin wannan abu tun da wasan ƙwallon na Afirka ne. To yanzu in ba mu san menene ainihin ake ciki ba, amma dai na tabbatar cewa hukumar wasan ƙwallon ta Najeriya na san sun riga sun san doka, kuma na tabbatar sun aikata duk abin da ya kamata su aikata. Saboda haka za mu ji hukuncin hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta Afirka.
Kawo yanzu ita Najeriya ta ce ta shigar da korafi a hukumance ga hukumar kula da ƙwallon ƙafa Afirka CAF, inda ta dawo da 'yan wasan ta gida. Hakan kana ga yayi daidai da tsarin dokokin ƙwallon ƙafa dama da ake amfani da su?
Wannan kamar yadda dai muka karanta, kuma ni na san yadda aka karanta, har yanzu su hukumar wasan ƙwallon ƙafa ba su fito da matsayinsu a rubuce, tunda akwai darakta ɗinsu na labarai, ya kamata ya fito ya faɗa wa duniya cewa Najeriya janyewa ne ta yi ko kuma ta samu kanta wani hali ne wanda bayan da ta yi, kuma hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta Afirka ta ba ta daman ta dawo da 'yan wasan Najeriya. Amma in ba haka ba to lallai akwai matsala. Ba za ka ce kana cikin wasa ka ce ka janye, in ka janye kuma shikenan, akwai hukunci ma da hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta Afirka ta saka ta kuɗi da za a ci taron ka ce ka janye tun da an riga an fara wasan. Ba zai yi haka ba. Kuma 3 points ɗin nan da ake so ɗin nan za a ba wa Libya. Ba kamar yadda nake faɗa maka cewa mu a rarru wannan fanni mu sai mun ji ai abin da aka rubuta a rubuce, sai kuma mun je hukunci da hukumar ƙwallon ƙafa ta ɗauka.
Irin waɗannan dambarwa ana ganin al'amari ne da ke mai da harkar ƙwallon ƙafa baya a nahiyar Afirka. Me kake ganin yake haifar da irin waɗannan matsaloli?
To na farko dai ka san ita wasa akwai dokokinta. To in dai kuna bin kuka bi dokokin da aka shimfiɗa muku, to ba za ku samu wannan matsala ba. Amma kuma cewa a ko 'yan kallo ko a samu hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta yi wani dabara saboda 'yan wasan ku su zo su samu su je suka huta ba, a dai ɓata abin da ake da gangan akan yi irin wayannan abubuwa saboda ɓata muku rai ku je dan ba ku yi nasara ba. Wannan ya riga an ba ko ina yi na abubuwa, amma kamar yadda muke faɗa, ai yanzu ya kamata a wuce wannan matsayin a Afirka. Ya kamata a bi ƙa'idoji a tabbatar da cewa in to kai nasara a fili, ba ka samu kawai ka ce ka hana 'yan wasan ba su dama duk da ya kamata a bisa ga doka ka ba su dama su je su sauka kan filin jirgin saman ku, ku ɗauki kuma jirgin in ya wuce kilomita 200 ku kai su wannan garin da kuke so a yi wasa, kuma ku tabbatar kun ba su tsaro, kun tabbatar cewa ko kun ba su masauki kamar yadda doka.